Hukuncin iƙamar mace, shin dole ne? Abdullahi dan Umar yana cewa laysa 'ala nisa'i adhanun wala iqama, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi da waninsa suka rawaito cewa babu iqama akan maza, babu kiran sallah a mata, babu kiran sallah akan mata, babu iqama akan su, ma'ana bata zama wajibi akan su ba. Don haka ba wajibi ba ne mace idan za ta yi sallah sai ta yi iqama, kamar yadda ba wajibi ba ne idan za su yi sallah mata sai sun yi kiran sallah. To amma da mace za ta yi iqama a sirri ita kadai, babu laifi, ba laifi ta yi ba. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, cewa in ta yi iqamar a sirri babu komai, amma dai ba wajibi ba ne akan ta. In ta yi sallah ba iqama ba wani abu. Shi kansa namiji da zai sallah shi kadai bai iqama ba, can sallah shi ba ta yi ba. Sunna ce mai ƙarfi, in za ka yi sallah ka yi iqama ko da kai kadai ne. Amma da mutum zai zo bai yi iqama ba ya yi sallah, ba a cewa sallarsa ba ta yi ba. Sallah ana fara yin ta ne daga kabbara harama ake shigarta. Iqama wannan wani abu ne wajen sallah. To sai dai ba a san mutum ya limanci barin iqama. In ka limanci barin iqama kuma ka saba sunnar Annabi sallallahu.